سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وقد استشكل كونه صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يطوون الأيام جوعا.
Ya ce haƙiƙa abin ya so rikitarwa ko kuma ya so ya rikitar da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tare da shi da sahabbansa suna iya ɗankware cikinsu saboda yunwa tsawon waɗansu kwanaki.
مع ما ثبت أنه كان يرفع لأهله قوت سنة.
Tare da cewa an karanta a baya Annabi sallama yakan ajiye abinci a gidansa wajen iyalinsa na shekara guda.
وأنه قسم بين أربعة أنفس أصحابه 1000 بعير.
Kuma gashi an rawaita ya raba raƙuma 400 ko ya raba raƙuma guda 1000 a tsakankanin mutane guda huɗu daga irin abin da Allah ya kawo na daga zakka, na daga ganima da aka samu.
وأنه ساق في عمرته 100 بدنة.
Kuma sanda ya tafi zai yi umra sai da ya tafi da raƙuma guda 100 wanda ya yanka su.
ونحرها.
Kuma ya soke su.
وأطعمها المساكين.
Ya ciyar da miskinai wannan raƙuma.
وأنه أمر لأعرابي بقطيع من الغنم.
Kuma an rawaita Annabi sallama ya ba wa wani balaraban ƙauye raƙuma garki guda.
وغير ذلك.
Da irin waɗannan kyaututtuka da manzo sallama yake wanda suke gigita hankali da tunani.
مع من كان معه من أصحاب الأموال أبي بكر وعمر وعثمان وطلحة وغيرهم.
Ta Tare da waɗanda suke tare da manzo Allah sallama na daga mawadata, masuturta, masu arziki irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, sai Sayyidina Dalhatu da waninsu ma.
مع بذلهم أنفسهم.
Wa amwalahum bayna yadayhi, tare da irin yadda suka riƙa kawo dukiyoyin nasu gaban manzon Allah. Sai mutum ya kawo dukiyarsa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, aƙalla ya kawo dukiyarsa kaf ɗinta ya ce ya bawa manzon Allah. Wani ma ya kawo dukiyarsa kaf ya ce ita ma ya bawa manzon Allah. To irin waɗannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun ba da dukiyarsu kyauta ga Annabi. Kuma sai a zo a ce yau kuma gashi an waye gari ma gidan Annabi babu abinci. To ya abin yake?
نعم. وقد أمر بالصدقة فجاء أبو بكر بجميع ماله.
Dan wata rana Annabi ya ce a kawo taimako, a kawo gudunmawa. Yau ba ga sai na Abubakar ya ɗauko duk abin da Allah ya mallaka masa na dukiya ba.
وعمر بنصفه.
Sai na Umar kuma sai ya ɗauko rabin abin da ya mallaka.
نعم. وحث على تجهيز جيش العسرة فجهزه عثمان ب1000 بعير.
Wata rana sai jina Rasulullahi ya ce a kawo gudunmawa za a tafi yaƙi. Sai na Usman ya ce duk nauyin abin da za a yi a gurin yaƙin ya ɗauka. Wato sanda za ta wuce Buka, jaishul usrati kenan. Duk nauyin abin da za a yi ya ce ya ɗauki nauyi.
نعم. إلى
Waje hazawan Usmanu, sai na Usmanu ya shirya wa Annabi wannan tafiyar bi alfi ba'irin, sai dai ba da raƙumi 1000 ga wanda duk suke so za a tafi, da na ci da na tafi da na hawa.
نعم. إلى غير ذلك.
Zuwa wani wa'annan abubuwa na kyaututtuka na alkhairai da manzo Allah sallama ya baza a duniya.
وأجاب عنه الطبري.
To al-Imam Tabari ya ce to kuma ga wancan hadisan da muka karanta, yana iya zama da yunwa kwana 3, yana iya zama ba abinci a gidansa tsawon wata guda, yana iya zama tare da iyalinsa ba abin da za a ci. To ya kuma ga wasu kyaututtuka da manzon Allah yake yi wanda suke sun fice hankali.
نعم. كما حكاه في فتح الباري.
To sai Imam Tabari yake faɗa irin yadda ya kai to a cikin littafin Fathul Bari, wato Ibn Hajar al-Asqalani.
نعم. لأن ذلك كان منهم في حالة دون حالة.
Wannan abin fa da ake faɗa na manzo Allah yana bujirowa ne lokaci lokaci.
نعم.
Ba wai kullum ne Annabi a haka ake ba, cewa babu, ba kuma kullum ne ake wannan alkhairin ba, shi ma sai san da yazo.
نعم.
So da haka lokaci lokaci ake yi.
لا لعوز وضيق.
Ba wai dan kuntata a kullum a cikin haka ake ba.
نعم.
بل تارة للإيثار.
Wani lokacin annabi yakan ba da abin da yake tare da shi don nuna isari, ma'ana ya fifita wani a kansa, fifita buƙatar wani akan buƙatarsa shine isari. To yakan yi irin haka.
وتارة لكراهية الشبع.
Wani lokacin kuma annabi baya son ya gan shi a cike ɗin, baya son ya gan shi ya cika an ƙoshi ba wata damuwa. To wannan sai ta sa annabi ya ɗau abin da yake da shi ya ba da.
وكثرة الأكل.
Da kuma kada ya zamo ana yawan ci kawai, ka ci da safe yanzu kana tabbas da rana ma akwai na rana, tabbas na dare ma mai kawo wai rana. To gudun haka sai ta sa manzo Allah abin da ake da shi ɗin nan gaba ɗaya kaf sai a ɗauka ba da, sai a zuba wa sarautar Allah ido. Dama manzo sallama ya ce tawakkaltu ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Shi dan su duk kiwon da zai na yau ne ba zai taɓa tanadin na gobe ba. Kawai gobe ko duk yajin aikin da za a duk zanga-zangar da za a sai ya ci abinci, babu ruwansa. Kawai ya yadda Allah zai bashi a cikin iska. Saboda haka nan yana nan kawai yana da imaninsa da yaƙininsa, kuma zai fito zai samu.
نعم.
Haka abin yake.
كان صلى الله عليه وسلم يختار ذلك مع إمكان حصول التوسع.
Annabi sallama ya zaɓi wannan rayuwar ta yau ya samu gobe ya rasa, ta yanzu ya ci an jima ya ji yunwa. Ya zaɓi wannan rayuwar tare da yana da ikon yalwata a cikin rayuwarsa.
والتبسط في الدنيا.
Yana da ikon a shimfiɗa masa duniya, ya yi mulki da ƙasaita. Wata sai na Umar ya ga manzo Allah sai fashe da kuka. Yace oh yanzu ya Rasulullahi, Kisra da Kaisaru suna nan cikin daula suna numfasawa cikin alhariri, kai kuma yanzu ya Rasulullahi duba inda kake. Ya shiga ɗakin manzo Allah ya tada manzo Allah akan tabarma karauni da in manzo Allah ya miƙe kafa rabin a ƙasa yake. In ya miƙe kafarsa akan tabarmar gabaki ɗaya rabin sai ya tafi ƙasa, sai ya takure yake iya kwanciya. In ya juya akan tabarmar to ƙasa kuma zai sauka. Saboda faɗin tabarmar manzon Allah da tsayinta, ga kuma babu komai a cikin ɗakin sai jallar ruwansa, sai abin sallarsa, shikenan sai dutsen da yake matashi da shi. Ya farka kuma gashi duk tabarmar ta yi dabbar dabbar a cikinsa. Sai na Umar ya fashe da kuka ya ce o ya Rasulullah, yanzu Kisra da Kaisar suna kwana akan duddumu da ni'ima da kaza da alhariri, amma Rasulullah ka zaɓi kai wannan rayuwar. Manzo Allah ya ce ya Umaru, ai duniya ta wanda bai yadda akwai Allah ba ce. Duniya ta wanda ya san bai da rabo a lahira, shi yasa yake damuwa da duniyarsa. Wanda ya san yana da rabo a lahira, me zai sa mutum ya damu da duniya bayan ya san ba matabbata ba ce, bayan ya san daɗin ba ɗorarre ba ne? Ai lakum lahum fid dunya wa lakum fil akhirah, aw lana fil akhirati. Ku duniya ku ban musu, mu kuma lahira ita ce tamu, ita ce abin da za mu yi alfahari da tinkaho da ita. To mu ko yanzu nabi ajilan bi ajilatin, sai mu siyar da lahira saboda duniya, ma'ana mu sai da magaggauci da majinkirci. Maimakon mu tsuririn lahira to sai mu yi tsuririn duniya, saboda ita muke ganin tabbas tabbas ɗin mu a duniya take, amma tabbas ɗin a zuciyarmu ba a lahira take ba. Kowa dai abin da ake masa alƙawari daga wurin Allah gani yake labari ne, amma abin da yake gani a duniya wannan shine gaskiya. To ayi wannan bayan fage kenan. Na duniya shine na bayan fage, na haƙiƙar shine wanda yake gurin Allah. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah ba. Abinda kuke a nan ɗin nan dan takaitacce ne, dan kaɗan wata rana babu shi, amma abinda za ku je ku tara a gurin Allah ai shine dawwamamme dorarre. So da sai na Umar ka daina damuwa. Sai na Umar ya fito fuskarsa cike da hawaye daga ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan manzon Allah yayi dan ya koyar, yayi dan ya nuna wa sahabbansa cewa fa su kauce wa duniya, kada su sa san duniya ko buƙatar duniyar a gabansu har ta mantar da su wancan zaman na lahira. Saboda mutum kada ya sake ya manta da abubuwa guda biyu, shine tuna Allah, wato zikirin Allah da kuma mutuwa. Duk yadda ka kai da rayuwa a duniya to kar ka manta da wa'annan abubuwan guda biyu. Manzo Allah ce la yazalu risalaka laqaban bi zikrillah. Duk yadda kake kar ka bari harshen ka ya tsaya daga ambatan Allah ko da wani lokaci, domin Allah zai iya ɗauke ka a kowane lokaci. Sannan zikirin mauti, tuna mutuwa, ba ka da yaƙinin in ka ja numfashi za ka iya mai da shi. Haka ake son mummuni. Bari ya manzo Allah ya faɗa ma kan ma ka wayi gari ka zaci cewa rana za ta faɗi da kai. Kar ka yi wannan tunanin. Kar ka yi tunanin za a faɗi, rana za ta faɗi Wayi gari gobe asuba za a yi sallah asubahi da kai. Haka annabi ya tsara mana rayuwa. To amma mu fa yanzu fa ba mu da wannan a cikin zuciyoyinmu. Shi yasa ba wanda yake rubuta wasiya, ba wanda yake rubuta wasiya, ya rubuta wasiya ya ajiye, saboda kawai labari yake gani, ba lalle ya mutum ba, ba lalle ya mutu ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah yana da abin da zai yi wasiya, to kai ya kwana 3 bai rubuta ta ba. In dai da abin da kake da buƙata kai wasiya akai, to kar ka kwan 3 a duniya baka rubuta wannan abin ba, saboda baka da garanti da yake. Ka rubuta a same shi daidai wajen fulanka, ko inda kake sallah, ko inda kake zama. Kana mutuwa ana duba sai a ga abin da kake da buƙata. Saboda haka mu yaƙinin ne ba mu da shi na rayuwar lahira, shi yasa sai muka fifita duniya ta mu akan lahira. Shi kuma Allah ya koyar da su cewa ku ƙyale duniya, ku kalli rayuwar da nake ciki a yanzu, ɗan kankani ne, daɗin ya wuce. Shikenan yanzu da ka je makabarta ba ka gane wannan kabarin miloniya ne, wannan kabarin talaka ne, ba ka taɓa ganewa wannan kabarin mace ne, wannan kabarin namiji ne, sai an nuna maka. Ba da gano wannan ɗan sarki ne, wannan na talaka ne, ka ganewa sai an rubuta a jiki. Komai a jiki, kawai ya ƙare, duk an koma. Wanda ya san haka sai ya tsaya ya nemi yardar Allah.
نعم. كما أخرج الترمذي.
Kamar yadda Imamu Tirmizi ya fitar daga cikin hadisin Abi Umama, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa Tirmizi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.
عرض علي ربي ليجعل لي بطحاء مكة ذهبا.
Kaji ba wai babu ce ta sa annabi wannan rayuwar ba, bare ka ga mutum yana ta kashufi ka riƙa tunanin ai bai da shi ne. Yana da dama. Ya ce kar ku manta Allah subhanahu wata'ala sai da ya yi min talla, ya yi min tayi na za a mayan min da sassan garin Makka, duk wani dutse da yake ƙato a Makka, Allah sai da ya min tayi in yadda a mai da shi dinare mana, ni kaɗai in dinga tasarrufi da abina. ATM ne na Allah zai manzo Allah. Duk inda kake so kai amfani da abinka, ga duwatsu nan, duk wanda ka kalla ka ce ya zama dinare ka ɗiba kai buƙata, na yadda kawai ce ne ya zama zai zama kawai ya Rasulullahi. Kamar kai yanzu mutum ya ce ma ga ATM ɗina, ga kuma pin number ɗita, ga ATM ɗin ko ga pin number, bara ka je yadda annabi.
قلت لا يا رب. قلت لا يا رب.
Sai annabi ya ce a a a a ya Ubangiji, a a a a ya Ubangiji, sallallahu alaihi wasallam.
ولكن أشبع يوما وأجوع يوما.
Na fi buƙata yau na ci, gobe in rasa. Shine rayuwar da nake sha'awa ni, in ji annabi. Shi fa ya zaɓa, kaga yana da iko, yana da dama da za a yi, amma sai ya zaɓi ya zauna da haka.
فإذا جعت تضرعت إليك وذكرتك.
Idan na ji yunwa ya Ubangiji, to tadarra'tu ilaika, a ranar sai in kaskantar da kai zuwa gare ka.
نعم. وذكرتك.
In dinga ambatanka, ina neman taimakonka.
وإذا شبعت شكرتك وحمدتك.
Amma da na ƙoshi, to kuma a nan sai in gode maka, sai in taimanka cewa ba dabara ta bace, ba wayo na ba ne ya bani, ba shi ba ne ba, wallahi baiwarka ce kurum ya Ubangiji, sai in ta gode maka.
نعم.
Kaga an goge zuciya.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
Mu kan so ake kullun kauta sai ka samu. In dai ran da ba a samu ba kuma rai baya daɗi. Ai ba daɗi yau ba abin nan ba, wallahi kasuwa ba ta yi daɗi ba. To ma mara godiyar Allah ne, da ran da aka yi cinikin da ran da ba a yi ba ba a gane ba. To yi ƙoƙari iyali da yara su gane akwai ko babu.
نعم.
Shikenan ka huta. Kuma ka koyar da su wata tarbiyya ce a cikin rayuwarsu cewa suna za a iya rasawa. Duk damar za ta iya kwacewa. Duk ikon za a iya gazawa. To ka koyar da yaro da haka. Ba kullum ka nuna wa yaro kai ba kashashe ba ne, kai ba gajiyayye ba ne, kai yaron kawai ya gane ka gaza. A'a, nuna masa akwai gazawa. In a da aka gaza a gaya masa, to sai dai a yi haƙuri. Yau abun yi addu'a Allah ya hore. Gobe da an yi sai ga gida har an yi miya da nama. To baba ya samu. To an akwai bambanci, yau ana samu gobe ana rasawa. To haka ake so ka tarbiyyantar da ɗanka. Wannan suluki ne na tarbiyya ma, a koyar da yaro haka. To mu ka yanzu wani ba a ganewa da akwai inda babu, kullum a babu yake.
Duk samun da zai ba, ba za mu a gane ba. Wani kwa kullum ƙoƙari yake nuna ƴaƴansa baya rasawa, baya rasawa. A ka nuna musu akwai, ka nuna musu babu. Haka ya kamata su taso da wannan.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Allah Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare su, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a wata rana.
وجبريل على الصفا.
Mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi, sai ya zauna akan dutsen Safa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mala'ika Jibrilu: Ya kai mala'ika Jibrilu.
يا جبريل. والذي بعثك بالحق.
Na rantse da Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya.
ما أمثال آل محمد.
Suffatan min daƙiƙin wala kaffun min sawiƙin. Wallahi Jibrilu, kaga yanzu zuwan nan da kai a gidan Annabi da iyalinsa babu tafi a fefe na niƙaƙƙen gari, ba mu da koda tafin hannu na garin da ba a tankaɗe ba a cikin gida, babu komai, babu ishara da cewa babu wani abu da za a ci a ranar.
فلم يكن كلامه بأسرع من أن سمع حدثا من السماء.
Abu za'atu, manzo Allah yana faɗa kawai sai ga tsawa da abun nan motsi daga sama, ya ji wani sauti daga sararin samaniyar Ubangiji.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Wannan abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce da Jibrilu, wallahi an waye gari a cikin gidan nan babu tafin abinci niƙaƙƙe, babu wanda yake ba a tankaɗe shi ba, irin da dusarsa a jiki, babu a cikin gidan nan. Kawai sai ya ji cida daga sararin samaniya. Manzo Allah ya waiwayo ya ce da Jibrilu, mala'ika Jibrilu, ka san wannan ƙarar?
أمر الله القيامة أن تقوم.
Ina gama faɗa kawai Allah ya ce alƙiyama ta tashi, an gama. Ba zan baka cikin wannan damuwa ba ya Rasulullahi, alƙiyama ta tashi.
قال: لا.
Sai na Rasulullahi.
ولكن أمر إسرافيل فنزل إليك حين سمع كلامك، فأتاه إسرافيل عليه الصلاة والسلام.
Sai Jibril ya ce, ya Rasulullahi, ya girgiza, ya ce, ya Rasulullahi, ai Ubangiji ne yanzu. Manzo Allah ya ce, la, Ubangiji a bashi, a bashi ya Ubangiji, ba sai an tashi alkiyama ba, a batta ya Ubangiji, a bashi. Sai dai Jibril ya ce Allah ya umarci mala'ika Israfilu ya Rasulullahi da ya zo zuwa gare ka, ga Israfilu nan to ne yana gaida kai.
نعم.
Fa atahu Israfilu alaihi wassalatu wassalam, mala'ika Israfilu ya sauka ga manzon Allah. Fa qala, sai ya ce:
إن الله سمع ما ذكرت.
Allah ya ji wannan maganar da ka faɗa cewa yau an wayi gari a gidanka babu abin da za a hambaɗa a baki, ko gagarin kwaki misali.
فبعثني إليك بمفاتيح خزائن الأرض.
Allahu akbar, shine yanzu Ubangiji ya aiko ni da mukullin taskar arzikin duniya, mukullin taskar arzikin duniya sai ya aiko da shi, ce gashi in danka maka, kai yadda ka ga dama da akwatin arzikin Allah, gashi nan.
وأمرني أن أعرض عليك إن شئت.
Kuma Allah ya ce gashi in maka tallan tagata, gashi da arzikin duniya da yake duniya Allah ya baka, gashi in ya Rasulullahi.
أن أسير معك جبال تهامة زمردا.
Wa yaqutatan wa zahaban wa fiddatan fa'altu. Kuma bayan wannan abin da Allah ya mun, ya ce in gaya maka, ya umarce ni yanzu nan zan mayar da dutsunan duk da suke garin Makka na Tahamata, duk dutsen da yake garin Makka ya yi min izini a yanzu in mai da shi yakutu, in mai da wani dinari, in mai da wani azurfa. In ka aminta yanzu nan zai koma.
وإن شئت نبيا ملكا، وإن شئت نبيا عبدا.
Kuma ya ce in sake gaya ma, in ka buƙata zai bakka annabi sarki mai ƙasaita da buwaya. To sarki ba arziki mai amfanin sarauta, sarki ba kuɗi mai amfaninta, ai ga mulki, ga izza, ga wadata. To Allah ya yi alkawarin zai maka haka, ko kuma ya bakka annabi amma bawa.
فأومى إليه جبريل أن تواضع.
Sai mala'ika Jibril ya yi mun nuni ya ce a zaɓi kasancewar ka bawan na ƙarshe, kar ka ɗauki wancan muƙam, ka yi ƙasƙantar da kai ga Allahnka.
فقال
Bal nabiyan abdan salasan. Mun zala ce a duk wannan tallan da Allah ya min a bashi, na gode ni ya banna annabinsa bawansa, ya banna annabinsa bawansa, ya banna annabinsa bawansa. Sai da manzo Allah ya faɗa sau uku, ya ce ni wannan shine buƙata ta a gurin Allah. Hab da Allah annaka za a zuma da irin wannan, ka kawo kuka a ce babu, a ce to ga buhun hatsi 100, ga miliyan 100, ga kaza kaza, ga kaza kaza. Sannan mutum ce a ai karɓar kayan ka alaji, kawai dai kullum a aikan da kwano ɗaya gida wanda zai ishe ni cikin rayuwar gidana. To shi manzo Allah bai imani sai ce a ban ni in ci in koshi yau, gobe in rasa. Sannan yanzu duk wani taska arziki da Allah ya bani, a ce da Allah na gode, ya banna a annabinsa bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi walamma qama abdullahi. Sai abdu kawai shi ya yadda ya zama abdullahi wa rasuluhu.
رواه الطبراني بإسناد حسن.
Kaga ashe kenan takashufin manzon Allah ba dan an rasa ba ne, ba rashi ba ne, ba babu bace, damarsa ce ya zaɓi ya wannan rayuwa. Haka yake son rayuwa don ya samu nutsuwa da Allah, shi yasa sai ya zaɓi wannan rayuwa. Allah mun gode, Allah ka ba mu ikon kamantawa. Wa alam, ka sani ya kai dan uwa masoyin manzon Allah.
أنه لم يكن من عادته الكريمة صلى الله عليه وسلم
Hafsu nafs
نفسه الشريفة
ala nau'in wahidin min al-agziyati, tare da irin wannan rayuwar da manzo Allah yake, bai lazumta wa kansa rayuwa ɗaya a cikin abinci ba. Kullum manzo Allah ya ce shi wannan zai ci garin kwaki, ko kullum shi abincinsa tuwo, ko kullum shi abincinsa burabusko. Bai lazumta wa kansa wannan ba. Kawai da abin da aka samu sai a ci. Baya zaɓen abinci.
لا يتعداه إلى سواه.
Baya ƙetarewa zuwa waninsa, wanda aka kawo shi zai ci. Zo ki ɗauki abinki, ba na ci, kaza nake so. Annabi baya haka. Wanda aka gabatar masa shi zai ci.
فإن ذلك يضر بالطبيعة جدا.
Barin abinci ma launi ɗaya, ka ce kai kullum gidanka da daddare tuwo za a kullum, ko kullum shinkafa za a ci, ko kullum kaza za a ci da daddare, to ai nau'i ne da zai iya ma cutar da yara, har ya sa wa yaro ya dinga kyamatar abincin gidan babansa. Amma kullum a ɗan dinga canjawa, yau in tuwon ma aka yi, wata ran yaron ma sai ya ce wanda ya ci kwaɗo da ya ci tuwo da miya, saboda ta ishe shi. Yawan an yi tuwon da miyar kuka, gobe sai a canja a yi da miyar karkashi, jibi sai a yi da miyar taushe, haka ana canjawa. Yau an yi tuwon masara, to gobe a yi na dawa mana, gata kuma to a haɗa a yi na alkama, jibi sai a yi musu burabusko da daddare, gata sai a yi dambu, citta sai a yi tuwo, haka haka ana canjawa, ana canjawa, to sai abinci jiki ya fi karɓar kowane nau'i na abinci.
ولو أنه أفضل الأغذية بل كان صلى الله
Ko da kuwa wannan abincin shine mafi girman abincin da ya fi daraja, to manzo Allah baya lazimta shi ce shine kadai abincinsa, baya lazimta shi, baya lazimta shi.
بل كان صلى الله عليه وسلم يأكل ما جرت عادة أهل بلده.
Sallallahu alaihi wasallama, kawai annabi yana cin irin abincin da mutanen ƙasarsa suke ci, abin da aka saba ci a garinsu, to shi manzo Allah yake ci. Yanzu ko ana burabusko a nan?
Ai karanci ne.
Eh, burabusko da kaga ana yawan yin sa a gidaje saboda gero da za a yi amfani da shi da sauƙin sa ga arhassa. To yanzu ko shi kansa yanzu ka tashi zaka yi burabuskon sai jiki ya faɗa, sai jiki ya faɗa. Saboda haka ba ko ina ba ma. Allah ya sauƙi.
بأكله من اللحم والفاكهة.
To misali irin abin da ake ci a garin manzo Allah, kamar nama, kamar 'ya'yan itatuwa, kamar gurasa da dabino da wani waɗannan abinciccikan manzo sallama yana cin su.
والخبز والتمر وغيره.
Yauwa, abin da ya saba ganin al'ummarsa suna ci shi yake ci, ba wani abinci special Ya ce a tafi wajen mutanen Chinese ko mutanen kaza, shi za a riƙa so min na abinci ba. A'a, me abincin da muke ci mu na gargajiya da muka taso muka tara ana ci, shi muka ci muka rayu, to mu dore da cin sa mana.
فأكل صلى الله عليه وسلم الحلوى.
Annabi yana shan abu mai ɗan zaki-zaki, yana son abu mai ɗan zaki, kamar irin yanzu a ce an yi wa mutum abinci a yi masa kunun aya, to annabi yana cin irin wannan. Ko a yi wa mutum abinci a yi masa kamar da zoɓa rodo, annabi yana son wani abu bayan ya ci mai ɗan ruwa, mai ɗan sukari sukari haka a jiki. Wal asala, annabi yana shan zuma.
نعم. وكان يحبهما.
Bari ma wayannan abubuwan guda biyu manzo Allah yana son su, yana son zuma, yana son kuma abu mai ɗan zaki.
نعم. رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari da waninsa suka rawaito wannan hadisin.
وفي فقه اللغة للثعلبي.
Lissa'alabi, ya zo a cikin fiqhul lugha na Imam Sa'alabi.
أن حلوى النبي صلى الله عليه وسلم التي كان يحبها.
A shi fa halawa, abu mai ruwa-ruwa mai zaki wanda manzon Allah yake yawan amfani da shi.
هي المجيع.
Hiyal maji'u, shi ake kira maji'u. Me maji'u?
وهي تمر
Yu'janu bi labanin, shine a haɗa nono da dabino. Wannan abincin mutanen Madina ne har yanzu kuma. Da kayi azumi lokacin buɗe baki sai an kawo maka laban, sai kuma a kawo maka da me? Da nono, ga ƴan hubza a jiki, ga dabino kana ci, ga nono kana haɗawa. To kaga ai zaki, saboda shi ba sukari sanda ake amfani da nono a lokacin. To amma aka sa dabino sai zama ya motsa kamar ya zamo sukari ne a jikin wannan nonon. So haka manzo Allah haka yake haɗawa yana ci.
حكاه في فتح الباري.
Haka ya kawo a cikin Fathul Bari.
نعم. ولم يصح ورود أنه عليه الصلاة والسلام
Ra'as sukara, ba a taɓa rawaitowa annabi ya ga sukari da idansa ba. Eh, bai taɓa ganin sukari ba. Mun ko gashi yanzu sukari ma ya zama namu ko? Har ma yanzu mutum ya yawa sai a ce to ka guji sukari, ka guji sukari. Na wani likita yana cewa da shi ma, to in dai ka kai shekara 40 ka haƙura da leman kwalaba. In dai kai 40 to janye wa leman kwalaba, saboda irin ingredient da ake haɗawa da irin kayan zaƙi da ake haɗawa. Kai kuma daga nan jikinka ya fara yin baya, to sai zama zai cutar da kai fiye da yadda kake tunani. In ka sha kana jin daɗi, za ka ji daɗin, amma kuma zai lalata jikinka. Saboda acid ɗin da ake sa masa dan kai ya lalace, to jikinka yake tunkara. Acid ɗin nasa, to jikinka kuma yake za ya rugurguza. To abin da aka ce an sa shi sai wata 6 a cikin kwalba bai lalace ba, saboda wannan acid ɗin, kuma kai shi kake zuba a jikinka. Sannan kuma ba ka iya fitar da shi ta yadda ake da buƙata, ta hanya a ce kullum ka yi gumi a jikinka don wannan illar ta fita daga jikinka, babu. To a tunaninka ya kake tunani? Shi yasa sai abin ya kume maka a jiki. Yanzu yanzu sai ka ga abubuwa suna ta abin nan. Ko wanda a gaba na likita ya ce ya ga wanda lemon kwalbar ya kashe shi. Wannan lemon yana shan lemon kwalbar kuma mutuwar ta zo, ajalin ya zo, jikin ya rikice gaba ɗaya. Ya ce to a kauce masa. In ji an shekara 40 to a rage, a rage. In ka sha ɗaya a rana ya isa, in ma ba sai ka sha ba ka yi haƙuri, sai a wata ka sha sau ɗaya don kada daɗi ya wuce ka ko. Yawwa.
وعن عبد الله بن سلام قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Salami, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
قدمت عير فيها جمل
Li Usman bin Affan alaihi daqiqun huwara. Wata rana ayari karabka fatake sun dawo daga fatauci daga ayarin nan na Sayyidina Usman dan Affana.
عليه دقيق حوارا.
Sun ɗebo wato gari na huwara Da mai.
وسمن. وعسل.
Da zuma.
فأتى بها النبي صلى الله عليه وسلم.
Gaba ɗaya abin da aka kawo na wannan ayarin sai ya taho da shi kawai, ya ce a wuce da shi gidan manzon Allah.
فدعا بها بالبركة.
Annabi sallama ya dinga yi masa addu'a da albarka a cikinsa.
ثم دعا ببرمة.
Sannan ya ce ga wata tukunya.
نعم.
Fa nusibat alan nari.
على النار.
Aka ce aka ɗora ta akan wuta.
وجعل فيها من العسل والدقيق.
Annabi ya ce a zuba masa wannan nonon, a zuba masa wannan zumar, sannan a zuba masa wannan gari a ciki a haɗa.
ثم عصد.
Hatta nadija, aka hura wuta ana zaɓaɓɓakawa har sai da zuman nan da garin nan da man nan suka dahu.
أو كاد ينضج.
Ko sai da ya kusa da huwa.
ثم أنزل.
Sannan aka sauke tukunya.
قال صلى الله
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa: shay'un tusammihi Farisa alhadisu, wannan abincin Farisawa na koya muku.
عليه وسلم:
Kar ku zaci abinci iri ɗaya za a yi ta ci, a riƙa canjawa a gidanka. Yau wata ran ma dan malela ta maka ko shashshaka, to a zauna a ci, shine abincin dara. A gida akwai wanda ya kai wa huke canjin abinci, dan wake, tubani, alkubus, ko abinci iri iri, amma sai ka wata a gida ba a canja abinci ba. Wannan dai shinkafar ita ce, ko sarrafa ta ba a yi, a ce bara a yi wainar shinkafa, ko bara a yi dambu da ita, bara a yi kaza, ina, kullum ita ake ta ci. Dole ba su riwa mutane yawa, ba a sarrafa ta. Ita kuma carbohydrate ɗin da yake jikinta yana da yawa, musamman ɗan gwamnati. In ka wanke ta sai ka ga stati a samanta. Wannan statin kuma in ba a yi wa abin nan ba, cikin ka yake komawa. Shine sai ga mutane suna ta kumbura kamar wasa. Yaro ka ɗauka gaban mutum kamar ya fara cin shinkafa, ɗaya gan shi ya kumbura him, ya zama ƙato. Wannan statin ne na abinciccika da ake da kuma takin zamani da ake amfani da shi, duk shi yake kumbura mutane. Allah ya sauke.
وأكل عليه الصلاة والسلام لحم الضأن.
To manzo Allah sallama yana cin naman dabbobi ƙanana ƙanana, tumakai da awakai, annabi yana cin naman su. To sai mu tashi Abu Rafi'a. Wannan manzo Allah ya gwada wata mu'jiza babba. Manzo Allah sallama ya gwada masa mu'jiza ta cin nama. Ai aka kawo naman, manzo Allah ya ce ba ni karfata. Abu Rafi ya miƙo ya ce ƙaro, ya ƙaro, ƙaro, ya ƙaro, ƙaro, ya ƙaro, ƙaro. Ya ce ya Rasulullah, har guda nawa ce kuma karfata? Sai ce asha, ai da kai shiru da kai ta miƙo karfata. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأنبياء وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بيان معجزاته وآياته الدالة على صدقه صلى الله عليه وسلم.
Za a yi bayani a wannan fasali a cikin mu'jizozin manzan Allah wanda suke nuni zuwa gaskiyar manzan Allah cewa shi annabin Allah ne.
اعلم.
Ka sani ya kai dan uwa masoyin annabi.
أن من شاهد أحواله صلى الله عليه وسلم.
Cewa duk wanda ya kula da halayen manzan Allah.
وأصغى إلى سماع أخباره.
Ya karkatar da kansa zuwa sauraron labaran ƙissoshin manzan Allah.
المشتملة على أخلاقه.
Wadda take ta tattaro daga halayen manzan Allah.
وأفعاله.
Ta tattaro daga ayyukan manzan Allah. Ta tattaro daga hali na ɗabi'a na manzan Allah.
وعاداته.
Ta tattaro daga ta'adodi na manzan Allah.
وسجاياه.
Da kuma ɗabi'o'in annabi wanda suka zama jiki a tare da shi.
وسياسته.
Da irin yadda annabi yake zamantakewa da mutane.
أصناف الخلق.
Da dangane da nau'in mutane iri-iri.
وهدايته إلى ضبطهم.
Da irin yadda manzo Allah yake tsayawa kai da fata wajen shiryar da halitta da jawo su jiki gaba ɗaya.
وتعل
Lufihi asnafal khalaqi, da yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake jawo mutane a jikinsa gabaki ɗaya, sai ya jawo mutane da wawa da shashasha da kaza da kaza, da wanda ma ake ganin bai kai ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo shi jiki, ya iya mu'amala da shi.
نعم. وقوله إياهم إلى داعته.
Da kuma yadda annabi sallama yake iya jawo su zuwa bin Allah.
نعم. مع ما يحكي من عجائب أجوبته.
Da irin abin da ake hakaitowa na daga abubban mamakin amsawar da annabi yake wa kowa in yi masa tambaya da duk wautar da ya zo masa.
في مضايق الأسئلة.
Ta a lokacin da aka kuntata masa wajen tambaya, to zai iya ba da amsa da za ta gamsar da shi mai tambaya.
نعم.
وبدائع تدبيراته.
Da irin maƙayacin tsarin manzan Allah wajen irin gudanar da halitta.
ومحاسن إشاراته.
Da irin kyawawan isharorin nan na manzan Allah a wajen tafsilin zahirin shari'an nan tasa.
الذي يعجز الفقهاء والعقلاء عن إدراك.
Awa'ili da ƙa'iƙi hafi ɗuli amarihim, irin yadda manzo Allah sallama yayi tafsilin hukunce-hukunce na shari'a wanda malaman fikihu da masu hankali suka kasa gane manufar yin hakan da ta sa a yi hakan, suka kasa gano wannan manufar da za a yi hakan, amma sai manzo Allah kuma ya yi ta, ya batta a haka, ya gagari duniya gane mai hikima. Shi ko ba wanda ya koya masa. Yanzu misali a ce idan za ka yi sallah sai ka yi tsarki, sai ka kama ruwa, sai ka wanke al'aurarka, haka ne? Sannan sai ka zo ka yi alwala, sai ka yi alwala, sannan ka je ka yi sallah. Kawai sai manzo sallama ce to in an rasa ruwan ya za a yi? Ai wani sai ce ai sai ai sallah a haka. Sai ce a ba haka za a yi ba. In ka rasa ruwa ɗauki hogi a maimakon tsarki da za ka yi, ɗauki hogi ka goga a al'aurarka.
نعم.
Ai ba hankali ba zai iya gane wannan ba. Ɗauki hogi maimakon ka sa ruwa, to yanzu ɗauki hoge ka goga a gurin. To yanzu na rasa ruwan alwala, maimakon kai sallar haka zai ce a'a, ɗebi ƙasar ka shafa a jikinka kuma ka je kai sallah. A wannan hankali ba zai gane hikima ba. Ruwa ake sawa a wanke, yanzu ba ka ce ɗebi ƙasa ka saka, ai ba ai hikima ba za ta gane ba, ba zai gane ba ana. To manzo Allah ya zo da irin wannan a addini, ya gagara a gane me hikima kawai. Ba za ka iya ganuwa ba, duk fikihunka da tunaninka ba za ka iya ganewa ba, ba za ka iya ganewa ba. Shi ne manzo Allah har ya bar duniya bai ce ga farillan alwala ba, har ya bar duniya bai ce ga sunnonin alwala ba, har ya bar duniya bai ce ga mustahaban alwala ba. Malaman fikihu ne suka tsaya suka fitar da shi. Su sahabban da yake tare da su bai gaya musu ga farillan alwala ba, ga farillan sallah ba, ga mustahaban sallah bai faɗa ba, amma sun san akwai.
نعم.
Ba buƙatar sai ya gaya musu haka. Da ilimi yayi nesa, haske yayi ƙasa, sai Allah ya hura shi a cikin zukatan malaman fiqh, sai suka fahimci wannan kaza ne, in an yi shi ma yanzu ba sai an dawo an sake a cikin alwala ban an manta shi a alwala. Wanda ya mance wata gaba daga cikin gaɓoɓinsa ko aka ce ba zai dawo ba har sai ya yi. Wasu ce in ma ya mance ta yayi sallah sai ya sake sallah. Akwai da in ka mance ta ba kai ba sai dai ka wanke dan lokaci na gaba. Duka ba annabi ne ya gaya musu ba, amma sun gano haka bisa istiqra'i da suka bibiya na maganganun annabi da kuma aikin annabi. To wannan abu ne da manzo Allah ya bayar a dunkule, kuma har su gama rayuwa ba za su iya gano ƙarshen abun ba. Shi yasa har yanzu a daina rubuta littafin fiqh ba, har yanzu a daina littafin fiqh ba, ko gyaran sallah ko tsarki, har yanzu ba a daina ba, har yanzu ba, har duniya ta nade ba za a daina ba. Tare da manzo Allah ne ya faɗa a kalma ɗaya.
صلى الله عليه وسلم. لم يبق له ريب ولا شك في أن ذلك لم يكن مكتسبا.
Wannan abin da manzon Allah ya yi ba abin da zai rage a ce wani ya yi kokwanto ko ya riƙa yin zargi ko shakkar cewa wai wannan abin na manzon Allah kwaikwaya ya, ma'ana kwaikwaya ya da kansa ya ba wa kansa irin wannan, irin yadda ya iya zama da mutane, irin yadda ya iya haɗa kan al'umma, irin a ce wai koyan wannan abun yayi bihilatin ta hanyar wayo da dabara yake yi, ba wayo ba ne ba dabara ba ne ba, wanda wato taqumu biha
القوة البشرية.
Wanda za a ce ƙarfin hankali na mutum yana bashi irin wannan, ai da wani ma ya kwatanta irin abin da annabi yake yi. To amma uwa ce ilahiyya rabbaniya ta ba wa manzon Allah haka, ba dan annabi yana kwaikwayo ko yana yin dabara da shiri da plan akan abun ba. Kai ne in zaka sai ka shirya, ka yi plan, kada abu kaza yi kaza, kada abu kaza yi kaza. Shi ko manzon Allah sallama sajiyatan abun Allah ya bashi.
نعم.
بل لا يتصور ذلك إلا باستمداد من تأييد سماوي.
Shi ko na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da ka gani ya faru ne ba zai taɓa yiwuwa ba in ba da samun madadi da ƙarfafawa daga wajen Ubangijin mai sammai ba.
وقوة إلهية.
Da ƙuwa ilahiya ita ce take ba manzon Allah haka. Amma ba kwaikwayo ba ne, ba a wajen wani ya ga irin waɗannan abubuwan ya yi adoptin ya ce bara shi ma ya ɗauka yi ba, ba haka yake yi ba.
وأن ذلك كله لا يتصور لكذاب ولا ملبس.
Wala mulabbisin, ba yadda za a yi irin wannan halayya, irin wannan ɗabi'o'in, irin wannan yanayin a ce wai kuma ya zo ya faru a kan wanda yake mai faɗan maganar da ba gaskiya ba, shine mukazzabi, ko kuma mulabbisin mai cakuɗa ƙarya da gaskiya don ya ƙawata abinsa. To ai ba zai, in haka rayuwa take ga manzo Allah sallama, wal iyaz billahi, ai ba zai yi haka ba, ba zai taɓa zama haka yadda yake ba.
بل كانت شمائله وأحواله شواهد قادئة بسرئه.
Ita ɗabi'o'in nan na manzan Allah da halayyan nan ta manzan Allah tabbatacciya ce, ido na ganinta a fili, kuma da gaske ne. Abubuwan da manzan Allah yake yi ɗin nan gaskiya ce, ba yaudara ne a cikinta ba. Ba ana yi dan a yaudari mutane ba ne, a nuna mutane za a yi wani abu na alheri amma kuma yaudara ce, akwai wata manufa a ƙarƙashin ƙasa. Shi annabi ba haka yake ba, kawai yadda zahirin yake haka baɗinin yake.
حتى إن العرب القحاء كان يراه.
Har dai balarabe, asalin balarabe, tsantsar balarabe, shine arabiyin larabi, tsantsar balarabe, yana gani sai ka ga yana cewa
والله ما هذا وجه كذاب.
Yana kallon fuskar annabi ya ce wallahi wannan ba fuskar mai yaudari ba ce. Bai taɓa ganinsa ba, amma yana ganinsa zai ce wallahi wannan ba fuskar makarici ne da shi ba. Akwai wanda kana ganin zaga wannan da gan alama mara kunya ne. Wannan da ganinsa mara kunya ne, ba zai mutunta mutane ba. Wannan da ganinsa matsoraci za a yi, wannan da ganinsa maƙaryaci ne. Ko ba haka ba? Kana ganin wani surarsa da yanayinsa sai ya alamta maka, amma shi ko wanda bai taɓa ganinsa ba yana ganinsa zai ce billahi lazi wannan ba fuskar maƙaryaci ba ce. Duk abin da yake faɗa gaskiya ne.
فكان يشهد له بالسرق بمجرد شمائله.
Shi ko annabi sallama ana iya siffanta shi, ana tabbatar masa da gaskiya da zarar haɗuwa da shi. Kafin ya buɗi baki ya magana, zarar haɗuwa da shi yana alamta maka cewa shi ne gaskiya ne. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yanbika bil khabar. Bai taɓa magana ba, kana ganin sa zaka ce shine annabi, saboda yadda Allah ya yi shi. Kaga kenan ashe ba ɗauka ya kallafa wa kansa ba, hakan Allah ya yi shi. Annabawa, yadda alƙali ya ke faɗa, da za su so su saɓa Allah, Allah ma ba zai ba su dama ba. Jibillar su ba ma za ta bari su saɓa wa Allah ba, saboda ba a halicce ta da saɓan Allah ba. Kamar yadda kai kuma jibillar ka ko kaki sai ka saɓa wa Allah, saboda kai duhu ne, su kuma haske ne. Ko kaki sai ka saɓa Allah, su kuma ko sun so sai ba za su iya saɓan Allah ba. Bambancin ka da annabi kenan. So da zarar ka ga manzon Allah, ya ce wallahi baka taɓa ganinsa ba, da zarar ka gan shi kawai za ka ce shi ne annabi. Baya buƙatar wani a tambaya ina yake, baya buƙata.
وكيف من شاهد أخلاقه؟
To yaya wanda ya gara halayen annabi ido da ido, ya ga yadda manzon Allah yake waccan kyautar da muka faɗa, ya ga yadda manzon Allah yake wannan yafiyar da muka ba da labari, ya ga yadda manzon Allah yake wannan ibadar da muka karanta, ya ga yadda manzon Allah yake gwagwarmaya da karkaina a rayuwarsa, kawai ya gani ganin idansa. Yanzu muka faɗa yadda yake ɗauke rai cikinsa, ai kwana da kwanaki kuna tare da shi, bai ci ba bai sha ba.
ومارس أحواله.
Wanda ya yi gogayya da irin halayyar manzon Allah, za a fita yaƙi nan, za a je nan guri kaza, za a je guri kaza, duk tare.
في جميع مصادره وموارده.
A cikin dukkan magangarar manzon Allah da inda manzon Allah yake hawa da saukarsa na rayuwa suna tare da shi.
Wannan me zaka gaya masa akan manzon Allah? Shi ya san kawai manzon Allah rabbani ne. Kawai wato kudura ilahiyya ce take jawalani da manzon Allah. Dan adam ba zai iya yin abin da manzon Allah yake yi ba. Sifatu rasulillahi awsafu mal'akin wa in kana ma'dudan min al-insi bishakhsi. Gashi a mutum, amma kuma wane mala'ika? Abin da zai yi wane mala'ika? Gashi kuma a siffan mutane. Dole ka ce mutum ne, amma kuma yana yin abin da wane mala'ika. Allah ya ba mu da annabi. Allah mun gode. Allah ya ƙara mana san manzo Allah. Ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Allah ya cika mu da soyayya da biyayya ga manzo Allah. Allah ya cika mu da da'a da shauƙin sayyidina Rasulullahi. Allah ya karɓi wannan hidima tamu. Allah ya karɓi wannan hidima tamu ga manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.